أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين، إنه خير ناصر ومعين. والصلاة والسلام على أفضل الأنبياء محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. Yan uwa masu kallon mu, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na kiwon lafiya. Kamar kullum muna tare da Dr. Abdulrashid Shehu, wanda ya saba ba mu lokacinsa don yi mana bayani kan abin da ya shafi a kula da yara in ana biye da mu. Dakta, muna maka barka da zuwa.
Masu kallon mu, barkanmu da haka.
Masu kallon mu, ana biye da mu, Dakta ya mana bayani daban-daban tun daga zuwan yaro duniya har zuwa abin da ya shafi wata 1 zuwa sama da wata 1. To abin da za mu so yau mu ji daga gare shi shine abin da ya shafi abincin yaro idan ya kai marhalar fara cin abinci. To Dakta, abin da za mu so mu ji daga wajenka shine idan yaro ya kai wata 6, wane irin abinci ya kamata ya fara da shi ko kuma a fara bashi?
To, assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum assalam.
To, a lokacin da yaro ya kai wata 6, to akwai lokacin zai fara buƙatan abinci.
Haka.
Kaman nonon uwa kaɗai ba zai wadace shi ba, ko kuma yana buƙatan yanzu ƙarin akan abin da yake samu daga mahaifiyan shi.
Haka ne.
Saboda yanzu ya ƙara girma, ya ƙara shekaru, sannan kuma jikin shi zai ƙara buƙatan Sama da abin da yake samu daga nonon mahaifiyar shi.
Abin da haka ne. abubuwa sama da na baya.
Sannan kuma a hankali shi ma nonon mahaifiya ɗin yana raguwa.
Haka. Oho, idan ya kai wannan marhala ɗin kenan.
Eh, ko da ba ya ragu da yawa ba, amma kamar a ce quality ɗin shi, kaman abun nan ɗin shi quality dai zai ɗan ragu haka.
To. Haka ne, ba kamar yadda yake sabon haihuwa ba.
Yauwa, yauwa, ba kamar sabon haihuwa ba.
Eh.
To wannan kenan. To lokacin da abin da ya fara kamata a fara bashi shine abinci wanda zai zama zai taimake shi, zai taimaki girman shi.
Haka ne. Haka ne.
Saboda a lokacin da yaro yake ƙarami, abin da ya fi buƙata shine abinci irin nau'in protein.
Haka ne.
Saboda shi shine ke tallafawa babba da yaro musamman, amma musamman yara shine wajen girman shi.
Abin da ya rasa kenan ko kuma. Oho, ba zai tallafa masa abin da ya rasa a nono ba kenan na rashin ingancin nono ɗin?
A zai tallafa masa. Shi dama ai gaba ɗaya abin nan hadafin abinci shine ya zama ya gina jiki, sannan kuma ya sa mutum ya rayu, sannan kuma ya bashi abin da yake buƙata.
Ya gina jikinsa haka. Abin da jikinsa yake buƙata kenan.
Yauwa, abin da jikinsa yake buƙata.
Haka ne.
So lokacin da ya zama ya sha nono, yana tunda lokacin baya iya cin abinci.
Eh. Haka ne.
To yanzu tunda yana shan nono, sannan kuma yanzu ya kamata ya ƙara da abinci saboda
Haka.
shekarun shi ko kuma watannin da yake da shi, tunda ba za mu ce shekaru ba. To sannan kuma saboda ci gaban da yake samu, tunda lokacin da aka haife shi na jariri, yanzu yana wata 6, ka ga ba girman shi ɗaya ba.
Haka ne gaskiya.
Me ya taimaka mashi ya kai ya yi wannan girma?
Haka ne.
Ka ga abincin da yake ci, ba, ba iskan da yake shaƙa ba, ba wani abu ba, ba zaman shi tare da mahaifiyar shi ba.
Eh. Haka ne. Gaskiya. Haka ne.
A wannan abincin ne shi ke yauwa.
Ƙara wa jikinsa girma. Eh.
So ka ga lokacin da ake buƙatan ya ci gaba da wannan girman, to yanzu yana buƙatan abinci tunda wancan ya ɗan mashi kaɗan ko kuma yana raguwa a hankali.
Abinci sama da abin da yake. Haka ne, kuma ko ba komai jikin da ya ƙaru.
Yauwa,
Na haka ko a zahiri abin da yake buƙata ya fi na baya.
yauwa, to ya fi na baya. So wannan shine.
Haka ne.
So saboda haka nan yanzu abin da ya kamata shine a ɗauki abincin da ya zama zai yi daidai da yanayin shi sai a bashi. Wane abinci ne ya daidai da yanayin shi shine mafi yawa abin da ya kamata a bashi shine a bashi abincin nau'in protein.
Haka ne. Eh. To.
Abinci nau'in protein kuma shine wanda zai gina mashi jiki.
Shi protein kamar ya za mu ce masa da Hausa kenan?
To protein shine abinci mai gina jiki. Ba mu da kalma guda ɗaya wadda za ta fitar da ma'anar shi.
Aha. Kalmar a Hausa.
Amma alal misali abinci in muka faɗi dangin shi, kamar za mu ce dangin su kifi, dangin su nama, dangin su wake ko waken suya da sauransu, da anta irin na abincin daga dabbobin da muke ci na gida.
Haka ne. Mai gina jiki aka faɗa? Na'am. To. Eh. Haka.
So waɗannan su ne kamar dangin nau'in abinci na protein.
Haka ne. Haka ne.
Akwai protein da yawa a ciki, sannan kuma zai taimaka wa yaro sosai a daidai wannan lokacin.
Eh. Haka ne.
To
Ma'ana abin da jikinsa yake buƙata su wa'innan duk za su ba shi.
yauwa, za su bashi. To saboda haka nan irin waɗannan abincin ya kamata a bashi.
Haka ne.
Sannan kuma za ka ga shi Wannan dama za ka ga muna cin irin waɗannan abinciccika.
Eh.
Amma wani lokaci za ka ga kamar akwai wasu wurare za ka ga ana cin kamar su shinkafa, doya, dankali.
Eh. Eh, su basa cikin masu gina jiki kenan, protein ɗin.
Su su ana kiransu nau'in carbohydrate ne.
To.
Carbohydrate kuma nau'i ne na abincin da zai samar ma mutum kamar ƙarfin jiki haka.
To.
So su waɗannan ba za a ce saboda su mafi yawa ba a cika maganarsu ba saboda dama abincinmu ne na yau da kullum.
Abincin yau da gobe haka.
Saboda kaman gidajen mafi yawan mutane za ka ga ko da yaushe aƙalla akwai shinkafa, aƙalla akwai masara.
Haka.
To ka ga su waɗannan abinci ne na yau da gobe.
Haka ne. Mm.
Amma ƙila in aka ce nama, aka ce kifi, to ƙila shi ba yau da ba abincin
Eh, musamman yanayin da ake ciki za ka ga ba, ba cika amfani da.
yauwa, ba abincin me zan kira shi ba abin yauwa, ba abincin kullum kullum ba ne.
Mutane ba su iya amfani da shi yau da gobe ba. Ba su iya su yi amfani da shi ba.
Za ka ga sai lokaci lokaci.
Haka ne.
So amma shi yaro lokacin da yake wannan to ya kamata ya zama aƙalla ko da tsoka ɗaya ce ya zama yana ci.
Gaskiya ne.
In ma ba a samu wannan ba akwai wake.
To. Haka ne.
Akwai na ga yanzu kamar ana yawan yin awara a garuruwan mu haka.
Eh.
To awara saboda daga waken suya ne. So shi ma yana da amfani.
Eh, shi ma yana da.
Sannan kuma kamar irin su madara haka da sauransu.
Haka.
So amma akwai abin eh, madara kaman misali a shayi.
Madara ta gari kenan? Ko nono?
Misali kamar muce madaran da muka saba sha a shayi ko ta gari duk wanda aka samu ko kuma kaman irin me yake da suna kaman madara ta dabbobi ma kaman ta shanu haka da sauransu nono kenan.
Oho, na'am, ta gari. To, ta ruwa ko ta gari duk dai ita. Mhm. To na'am. Eh.
Shi ma in an samu ana iya ba shi.
Haka.
Amma kar a ba shi mai tsamin nan wanda kama ake abun nan ɗin shi.
To wanda ya tsami da ya taƙaice.
Yauwa eh. So irin wannan.
Mhm.
So saboda haka nan su waɗannan su ne abincin da ya kamata a ba yaro. Sannan kuma akwai abin da ya kamata a lura shine ya zama ba lokacin da ya yi wata 6 ba shi kenan ya zama kaman an yaye shi ba.
Haka ne. To.
Abin da ya kamata shine lokacin da yake da wannan shekarun ko yake da wannan watannin to ya zama abincin shi ne kaman ƙari akan nono.
Mm. Watan. Eh.
Kamar misali in an ba shi nono to ƙila tsakani yakan ɗan buƙaci wani, yakan buƙaci wani abu sai a ɗan ba shi.
To. Eh. Eh.
Kuma shi ma abin da za a ba shi ba abin da za a ba shi ba ne ba wanda zai ci, eh za a ba shi shi da yawa wanda zai zama mashi kaman yauwa eh wanda zai zama kamar in babban mutum ne za a kawo mashi abinci ne ya ci ya ƙoshi.
Haka ne. Zai hana shi. Ya hana shi shan maman kenan. Eh.
So ya zama dai aƙalla yana shan nonon shi kuma wannan yana ɗan taɓawa a hankali a hankali.
To haka ne.
Watanni, watanni, watanni haka sai ya zama
Ma'ana daga wata shidan sai ya zamana kaɗan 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 har zuwa sanda zai zama namiji.
yauwa ana yauwa misali har ya kai lokacin da ma za a kusa yaye shi ya zama ma abincin ma nonon ma ba wani bashi ake sai lokaci lokaci har ma ya kai ga an yaye shi.
Haka ne. Haka.
So wannan shine kaman yanayin da za a ba shi abinci a daidai wannan lokacin da kuma irin abincin da ya kamata a ba shi.
Mm.
Sannan kuma wasu wani lokaci a irin wannan watannin wasu sukan ɗan yi wani kuskure sai su ce bari a ba yaro ko kaman ko ya ƙi cin abincin haka ko kuma ba abincin yake so ba ya fi son nono.
Haka ne. Mm. Mm.
Sai a ce to a ba shi maganin da zai sa shi cin abinci.
Mm. Zai sa shi cin abinci. To.
Wannan kuskure ne. Abin da ake buƙata shine kawai a ɗan ba shi kaɗan. Misali in menene zan misalta.
Mm.
Kuma misali in yauwa kifi ne in ya ci ko da ɗan kaɗan ne to ya wadatar.
Kifin ne misali. Mm. Mm.
Ai ba dole lalle cikin wannan wata shidan dole sai ya ci mai yawa ba.
Mhm.
To abin da ake buƙata shine ya zama ya ci ko ya ne a kaɗan saboda na farko bakin shi ya saba da cin abinci.
Mm.
Sannan kuma ya san ma wannan abinci ne. Duk da za ka ga a daidai wannan lokacin ya san abinci lokacin za ka ga yana buƙatan
Haka ne. Mm. Tunda ya ga ana kaiwa baki shi ma sai yaga yana ƙoƙarin kamawa.
yauwa ana kaiwa shi ma yana ƙoƙarin ya kama.
Eh.
So saboda haka nan ya san abinci amma ya zama ya saba yauwa ya saba da ɗanɗano da sauransu ya zama shi ma yanzu abinci ba kaman ba baƙon abinci ba ne.
Ɗanɗanonsa yake bai san.
So ya zama a hankali a hankali zai ɗauki wannan ɗabi'a ta iya cin abinci har ya kai abinci ya saba.
Gaskiya ne. Mm. Haka ne. Mm.
Amma ba a ba shi abinci lokaci guda ba ko kuma in an ga baya karɓa a ce a'a a ba shi abin da zai ƙara mashi cin abinci.
Haka ne.
Ko kuma wasu su ba da maganin gargajiya wasu su ba da maganin kaza kaza.
Mm.
Wannan duk ba abun nan ba ne.
Haka ne. Mm.
Sai dai idan misali ya zama kamar ya kai shekara 2 ko kuma misali wasu bayan an yaye su za ka ga har an yaye su amma ba su cin abincin kirki.
Mm. Eh, akan samu.
So ka ga waɗannan mafi yawa ana kaiwa asibiti ne Sai a ga shin mene yasa basa cin abinci. Kuma za ka ga a lokacin suna ramewa.
To ba, aha, ba mutum ya gaban kansa ba dai kenan.
Yauwa, amma misali su waɗannan za ka ga in nono ne za su sha lafiya lau, amma kuma in abinci ne ƙila ko saboda rashin sabo sai ka ga ba su cika mai da hankali a kan shi ba.
Eh.
To wannan ba shi ne almuhim ba.
Haka ne.
Almuhim ko abin da ya fi muhimmanci shine ya zama sun ci abincin nan dai koya ne. Kuma ba tilasta musu shi za a yi ba.
Haka ne.
Kuma ba a ce dole kullum rana sai ya ci ba, ko kuma a rana sai ya ci sau uku ko sau kaza ba.
To.
A in dai an ba shi dai, yauwa, a matse shi a ɗura masa.
Ma'ana bai dace ba a matse a ɗura masa yanda ake yi ɗin. Wannan duk bai dace ba.
Yauwa, in dai zai sha nonon to shi kenan.
Mhm.
A wannan ya wadatar. Sannan kuma sai ruwan da za a bashi sai a bashi kaman shi ma ɗan kaɗan kima.
Mm. Haka ne.
Hakanan kuma wajen ba da abinci akwai abin da ya kamata a kula da shi, shine tsafta. Har yanzu yaron nan ba ya kai mai yaro mai wata 6 ba ya kai shekarun babban mutum ba wanda zai kai wasu shekaru ba, wanda kowane irin abinci ya ci ba zai iya ba, ba lallai ya bashi matsala ba.
Mm. Mm. Mhm. To eh.
So saboda haka nan a kula da tsaftar abincin da za a bashi.
Saboda kada a samu matsala a ciki kenan.
Yauwa, ko ya samu ko gudawa ko amai ko wasu abubuwa.
Haka ne.
Ya zama yanzu nonon ma bai iya sha.
Eh.
So a kula da abincin ya kasance yana da tsafta.
Haka ne.
Kwanoni da cokula da ita mahaifiyar da za ta bashi da sauransu ya zama an kula da tsaftan abinci.
Mm. Haka ne. Haka ne. To kamar yadda ka ce ba buƙata a matse shi don ya ƙi ci.
Na'am.
To za ka ga wasu yaran lallai nonon baya isassu.
Mm.
Za su yi ta sha ya zama na kusan kamar babu ya ƙare kuma su yi ta rigima su su yi bacci wasu su yi wasa da kamar 'yan uwansu suna da shi ba.
Mm. Eh, na'am.
Kusan dai sai an matse su an ɗura musu wani abincin to sai ga ya kama harkokinsa ko da shi kaɗai ne. Ma'ana cikinsa ya ɗauka dai an ji daidai kenan.
Na'am. To akwai irin waɗannan da za ka ga su kamar abincin ne ba su saba da shi ba.
To. Eh.
Amma za ka ga mafi yawa lokacin da yaro yake jin yunwa, in dai zai samu abinci, kamar misali inda a ce zai kai shekara 1, a ce lokacin nonon ya ragu sosai.
Mm. Eh. Haka.
Sannan kuma akwai abincin da za a bashi. In dai za a bashi abincin zai karɓa ya ci ne.
Indai yana jin yunwa.
In dai yana jin yunwa. Mafi yawa za ka ga haka ne. So amma lokacin da ya zama kwata-kwata shi baya cin abincin kuma alhali, yauwa, kuma
Mhm. Ko kuma a bashi ya ƙi karɓa. Ta yiwu ko abincin ne bai masa ba kenan ko kuwa yaya?
eh, akwai yiwuwar haka nan.
Mhm.
Saboda ka ga misali lokacin akwai abin da ake ce ma kamar taste bud na harshen shi ba wasu masu ƙwari ba ne.
Eh. Haka. Eh.
Ba wasu masu kuma suna da kaifi. Ba zan ce ba, akwai yiwuwar ya zama suna da kaifi sosai.
Mm.
Kamar ya zama duk abin da kamar misali yaji.
Eh.
Ka ga yaro in ya ci yaji zai mashi abun nan sosai.
Ne zai wahalar da shi kenan.
Yauwa. To ka ga taste bud ɗin shi suna da kaifi saboda kamar a ce sabon abu ne.
Haka.
To saboda haka nan akwai yiwuwar ya zama ko abincin bai mashi ba ko kuma baya jin ɗanɗanon shi. To ka ga a irin wannan yanayin ana iya canza mashi abinci kala kala a ga wane ne zai karɓa.
Mm. Mhm. Haka ne.
A hankali a hankali ka ga sai abun nan. In kuma ya zama an canza an canza kwata-kwata baya ci kuma ga shi ba nonon, to yanzu ka ga sai a yi ƙoƙari a je asibiti a gane menene matsala.
Eh. Mhm. A ga mene ne.
In akwai yiwuwar a bashi abinci ne, a bashi maganin da zai ɗan increasing mashi appetite, wato ɗanɗanon bakin, ko kuma ya zama ya sa shi ya ci abinci.
Eh.
To ka ga wannan wani abun nan ne daban.
Eh. Haka ne.
Amma ya zama akwai nono amma kuma kawai baya son ya ci abinci ne saboda ya wadatu da nonon.
Mm. Eh.
Ba lallai ba ne ba sai an matsa masa.
Haka ne. Matsa masa ya ci abinci.
Tunda za ka ga misali wasu akwai mutanen da ma za ka gani kamar sun girma sosai amma har an yaye su amma su ci abinci ba sosai suke ci ba.
Mm. Mm.
Kuma wannan rashin cin abincin da yawa bai nunawa a jikinsu.
Mm. To.
Kamar akwai wata 'yar uwarmu da na sani, za ta ci abinci.
Eh.
Kowa zai ci abinci kamar abun nan amma ita ɗan kaɗan za ta ci kuma ba za ka ga tana ramewa ba ko wani abu. Akwai mutanen da za ka ga irin haka nan.
Abinci, cin abinci mai yawa bai dame su.
Eh, bai dame su ba kuma ɗan kaɗan ɗin da za su ci ya ishe su. So ka ga ba za a tilasta ma yaro ba tunda dai yana da abin da zai ci ko kuma akwai abin da zai iya ci sosai a bashi wannan.
Haka. Yaro tunda ba a san ya yake ba. Mm.
In kuma ya zama a'a, misali yanzu ya kai lokacin yaye amma babu ma abinci, babu, ba zai karɓi kome ba kuma nonon ya ƙare kuma bai iya cin abinci.
Mhm. Eh. Eh.
To ka ga wani sabon case ne yanzu sai a je a samu pediatrician kamar likitocin yara na musamman.
Mhm. Haka ne, eh.
To su za su iya duba a ga me ya kamata a yi.
Duba su ga me ya dace a bashi. Haka ne. To kamar waƴannan abinciccikan da aka lissafa kamar yadda aka ce masu gina jiki ko kuma protein su yaro yake da buƙata.
Na'am.
To kusan za ka ga ba su ɗin aka fi ba yaro ba, an fi ba shi abin da yake kama da nonon mahaifiyarsa. Za ka ga irin su kamu, koko, kunu irin wannan. Wanda za a sa masa a fida ya zuƙa sai ya ji kaman ruwa-ruwa ne kaman nonon mahaifiyarsa haka.
Na'am.
To kaman a mahangar kiwon lafiya ya abin yake irin waɗannan?
To a mahangar kiwon lafiya wannan abun shine kaman mutanenmu ko kuma iyaye haka suna kallon wannan a matsayin hanyar da za a taimaka wa yaro. To a wani ɓangare zan iya cewa inda yake da kyau shine ana ba shi abinci ne wanda baya da nauyi.
To.
Wannan a mahanga ɗaya kenan cewa ana ba shi abinci yauwa wanda ba zai matsa mashi wajen narkarwa a ciki ba.
Eh, abu ne ruwa-ruwa wanda zai saurin tace. Haka.
Wannan a mahanga ɗaya kenan. Amma kuma a ɗayar mahangar shine in ka kalli koko da kamu da irin waɗannan, za ka ga abinci ne dangin hatsi.
Eh.
Dangin hatsi kuma mafi yawa carbohydrate ne. So su kuma carbohydrate ba suna gina jiki ba ne sosai.
To.
Ka fahimta?
Haka ne. Eh, tunda
So saboda haka nan protein ɗin da aka fi buƙata a daidai wannan lokacin to babu shi a ciki.
Haka ne.
So amma misali in haka ɗin ana iya yin haka ɗin, so misali sai a sa ko madara ko a sa mashi waken suya ko a sa mashi wani abu misali. Sai ya zama aƙalla yanzu cikin abin da yake da shi aƙalla akwai protein a ciki.
To afwan, ba na katse ka ba, madara da kake ambata za ka ga akwai madara ta yara.
Na'am.
Akwai kuma madara irin ta shayi kamar yadda ka faɗa mai maiƙo da yawa haka, ƙila mai ɗan nauyi tun tasu za ka ga kusan kamar ba ta da wannan maiƙo ɗin haka ta yara.
Na'am. Na'am.
To wacce ya kamata a bayar ko kamar yadda ka ambata ta shayi ɗin za a iya ba su?
Mafi yawa madaran yara za ka ga tana da akwai nau'uka kala kala. Misali akwai wanda za a ba jarirai wanda misali za ka ga jariri ne an haife shi amma ƙila ba mahaifiyar ko kuma mahaifiyar shi ba ta da nono ko kuma ƙila ko ta rasu ko an samu wasu matsaloli, ya zama shi wannan shine infant formula da muka yi magana a baya.
Eh.
Akwai yauwa eh, akwai irin wannan wanda za a ba shi.
To kafin ya kai wata 6 kenan. To.
Akwai kuma wanda za a ba da wanda su sun wuce waɗannan.
Bayan ya haura wata 6 kenan.
Yauwa, bayan wata 6. So ka ga irin waccan wadda ake ba yara wadda take tsayawa a matsayin eh, a lokacin da babu nonon.
Eh. Nonon uwa. Eh.
To ka ga ita wannan ba ita ya kamata a bashi a daidai wannan lokacin ba tunda shi yanzu yana da akwai nonon da yake sha wajen mahaifiyar shi sai dai ƙila kaɗan.
Haka ne.
So saboda haka nan in son samu ne kamar misali in kuma madara ce ta shayi wanda muke amfani da ita yau da gobe, to ka ga ita ma ba za a bashi kamar na'am tana da maiƙo tana da, amma ita ba tana da illa ba ne sosai gare shi.
Eh. To.
Ana iya bashi amma sai ya zama ba an bashi ita ne da yawa ba.
To.
Musamman ita madara.
Eh.
Amma sauran waken suya da sauransu su abubuwa ne abinci ne na yau da kullum.
Ma'ana an ba shi da yawa zai zama akwai illa ƙila gare shi.
Eh, zai yiwu ta bashi matsala. Misali ma yara za ka ga wani lokaci akwai yaran da suke da lactose intolerance. Mafi yawa ana samun lactose a madara. So wani, wani nau'in sinadari ne wanda yake a cikin madara wanda in aka ba yaro ko kuma har manya ma wasu suna da shi cewa in aka ba su zai ɓata masu ciki.
To shi me kenan da Hausa? To.
So wani lokaci ana gane wannan. To saboda haka nan lokacin
Amma dai ba ta ɓata masa ciki ƙila ba matsala ce gare shi ba kenan.
yauwa eh. To saboda haka nan abin da ya kamata dai shine ya zama madaran in kamar madara ne a bashi kaɗan musamman a wata 6. In ya ƙara sai ya zama an ƙara ita madara.
Ana ba shi ita ma.
Amma in son samu ne misali ai muna da taliya, muna da kifi da sauransu. Da abinci ne marasa nauyi kuma za a iya bashi a daidai wannan lokacin.
Eh, haka ne. Haka ne.
Tunda abin da ya fi muhimmanci shine ya zama an bashi abin da zai ɗan ci kaɗan.
Ba shi abin da zai gina jikinsa. Haka ne.
Sannan kuma akwai wata hikima wanda na lura kamar hikima ne iyaye suke yi. Sai ya zama in sun yi wannan kunun da ɗan kamu da sauransu in an ba yaro to shi ke nan yanzu ba zai matsa ma mahaifiyar shi da cewa a bashi nono ba.
Eh. Mahaifiyar ba. Gaskiya ne.
So ka ga shi ma wannan ya kamata ya zama ba ya zama an yi wayo da wannan ba ko an fake da wannan ya zama kuma an kauce wa ba da nono. Tunda shi wannan abin da za a bashi ba makwafin nono ba ne, bai kai ko rabin amfanin da zai bashi a jiki bai kai ba wanda nono zai ba da.
Haka ne. To. Gaskiya ne.
So saboda haka nan sai a bashi, ana iya bashi kamun, ba ina cewa kar a bashi ba.
Haka ne. Eh.
Amma dai ya zama shi kamun ya zama an inganta shi ya zama Akwai sinadarai masu gina jiki wanda za su taimaka mashi.
Ya sa madara ɗin ƙila. Eh. Haka ne. To kaman bayan ya cika wata 6 ɗin sanda ya kamata a fara ba shi abinci ɗin haka.
Na'am.
To kamar dai yadda muka yi maganar kamu, za ka ga kamar shi dangin zaƙi ne, ƙila zai zama ana sa masa siga.
Na'am.
Idan kuma ɓangaren su taliya ɗin za a ba shi, za ka ga kamar abin da ya shafi gishiri ne da magi haka.
Na'am.
To kamar wane ɓangare ya fi buƙatuwa zuwa gare shi, ko kuma mahangar kiwon lafiya wane abu ya fi kamata a ba yaro daga wannan wata 6 zuwa gaba ɗin? Ma'ana abin da ya shafi dangin gishiri gishiri haka ko kuwa abin da ya shafi abu mai zaƙi zaƙi.
Duka a harkar lafiya sukari ko gishiri ko abun nan duk ba masu amfani sosai ba ne, musamman ga yara.
A jikin yaro.
In son samu a sa, in gishiri ne abincin da ya dangin gishiri, to a sa gishiri ɗan kaɗan.
To.
Saboda gishiri da sauransu za ka ga wani lokaci suna da illa, amma illansu yana zama mai ɗaukan dogon lokaci. Sai zama yauwa, sai zama yanzu misali shi matsalar gishiri zai zama sai lokacin da ya girma ya kai wasu shekaru sai irin wannan illolin su taso.
To kafin su bayyana kenan.
Ko kuma ya zama ya saba shan, daga nan ya zama abinci in ba gishiri sosai baya yauwa ya zame masa jiki, sai ya ɗauki ɗabi'ar shan gishiri wanda kwata-kwata ɗabi'ar shan gishiri baya da amfani.
To. To ya zame masa jiki kenan. Haka ne. To. Kyau sosai.
So saboda haka nan in za a sa gishirin a sa mashi ɗan kaɗan wanda ƙila ma bai kai na manyan mutane ba.
Eh. To haka.
In kuma ma sukarin ne shi ma zai yiwu ya bashi illa saboda kamar yana challenging ɗin wasu ɓangarori ne na jikin shi wanda suke narkar da sukarin.
To.
To ka ga kaman in son samu ne sai a bashi shi sukarin ma shi ma kaɗan. Amma babu hikiman a sa mashi ko a ce tun da yaro ne a sa mashi sukari da yawa ko a sa mashi yauwa saboda zaƙi ko wani abu.
Haka ne. Ƙila wai zaƙi zaƙi zai fi.
Ko kuma ya zama wannan shi ne kamar ɗabi'an shi ko da sauransu.
Mhm. Haka ne, haka ne.
Ba abu ba ne ba mai amfani lallai kam.
Haka ne. Na'am. To Dakta, muna godiya sosai kan abin da ya shafi bayanai da aka yi da shiryatarwa kan abin da ya shafi abincin yaro bayan ya kai wata 6 kenan. To za mu so mu ji kamar ya iyaye kamata su yi mu'amala ko hulɗa da yara masu irin waɗannan lokaci, wayanda suke a irin wannan lokaci ɗin, masu ƙananan shekaru za mu ce ko watanni a duniya.
Na'am. To wannan kaman ɓangaren social, me yake da suna?
Eh.
Social relationship ne tsakanin shi yaro da environment ɗin shi.
To.
So wannan yana da matuƙar amfani akan shi gina ƙwaƙwalwan shi, tasiri, wayon shi da sauransu.
Mm. Mm. Haka.
Za ka ga kaman yaran da suka taso kamar a ce suna da ko yawa haka ko ba shi kaɗai ba misali.
Eh. Eh.
Ƙila yana da ƙanne, yana da yayye da sauransu a cikin iyalin shi ko a cikin gidansu.
Haka. Mm. Mm. Haka.
To za ka ga hatta ɗabi'un shi sun sha banban da a ce a'a shi wannan shi shi kaɗai ne.
Eh.
Ko ƙila bai da wa ko kuma a'a wan shi ƙila ma yanzu ya tafi secondary ko yana wata boarding ko baya gidan.
To.
Ƙila daga ma yauwa yana zaman shi gidan shi kaɗai.
Ma'ana dai ya zama shi kaɗai ƙila yake.
So wannan zai zama kaman ya ɗan yi losing wani, me zan ce, emotional ko social relationship da mutane da society.
Eh. Haka. To.
To yana da tasiri musamman a ginuwan ƙwaƙwalwan shi.
Mhm.
So lokacin da mutane suke mu'amala da shi, shi yaron zai zama kaman a yi mashi wasa in yana kuka ko wani abu, a tarairaye shi ko a abun nan ɗin shi.
Eh. Eh. Mm. Ma'ana dai zai koyi abubuwa sosai kuma zai saba da abubuwa.
Yauwa to wannan, yauwa wannan abun zai taimaka ma rayuwar shi da hankalin shi da tunanin shi.
To.
Zai zama kaman tun daga nan yana ginuwa.
Haka.
Lokacin da misali sannan kuma a nan haka za ka ga a lokacin ne ƙila zai fara gane mutane ma.
Mm.
Wannan ɗan uwan shi ne, wannan yayan shi ne, wannan kaza ne.
Mm. Wannan ɗan gidansu ne.
Ƙila yauwa in baƙo ya zo ma ka ga yayi ta kallon shi ƙila bai san shi ba, ya san ba ɗan gidan ba ne.
Eh, ya san ba ɗan gidansu ba.
So ire-iren waɗannan za ka ga a nan tunanin yaro yake ginuwa a wannan lokacin.
Haka. Haka ne.
So ɗaya kenan.
Eh.
Na biyu, mu'amalan da ya kamata su 'yan gidan su yi mashi shine su yi mashi mu'amala ta tausayi.
To.
Sannan kuma ya zama, me zan so in ce, su hulɗa da shi ya zama hulɗan ta ya zama yauwa sun taimaka ma shi wannan tunanin shi.
Abin da suke ji da shi ƙila. Eh.
To na'am.
Misali, za ka ga akwai wasanni, hatta irin abubuwan wasan nan da ake saiwa yaro. Kila za ka ga in ko ya ɗan kare ko ya ɗan wani abu, za ka ga a daidai wannan lokaci na ƙoƙarin ya, in aka zo aka gyara mashi ko ya kuka ya zo ya gyara mashi, to a hankali za ka ga shi ma ya kai in ko ya kare zai zo ya Ya ƙoƙarin ya maida shi yanda yake, ko da ba zai iya ba.
Ya gyara. Haka ne.
So kaga ana gina tunanin shi ne ana.
Haka ne.
So sannan kuma gina tunanin yaro tun yana wannan matakin, so yana da amfani sosai. Sannan kuma akwai hulɗan da ya kamata su yi da shi, shine kamar wajen ɗaukan shi, wajen shiga jama'a da sauransu. To shi ma wannan a kula sosai.
Haka ne.
Shine a nan za ka ga misali ƙannen shi da abun nan da wasan shi da hulɗan da yake, to ya kamata a kula da tsaftan muhallin.
To.
Misali a lokacin ƙila zai fara zama wata 6, ina ga ai zama zai fara ko?
Eh, ko kafin Ko kafin haka ba.
Yaro zai fara zama kamar a wata 6 da sauransu. Yauwa, ko kafin haka nan. So ya zama bayan nan kuma zai fara, me ake cewa, crawling?
Rarrafe.
Rarrafe.
Ko jan ciki.
Yauwa, zai fara rarrafe. So a irin wannan lokacin ya kamata duk abin da ke kusa da shi, to ya zama yana da tsafta. Sannan su masu ɗaukar shi ya zama a ɗauke shi a yi mashi wasa, a ɗora shi nan, a ɗora shi nan. So a kula sosai. Sannan kuma misali yaran da ba su iya ɗaukar shi kamar ƙannen shi.
Haka, yayyansa.
Yauwa, ko yayyen shi, yauwa. Wanda ba su iya ɗaukar shi ya zama sun kada su ɗauke shi ba daidai ba ko su lanƙwasa shi ko su tauye mashi wani abu, su wahalar da shi.
Wahalar da shi.
So ya zama su iyaye ya zama sun kula sosai.
Haka ne.
Sannan kuma ita ma uwa ya zama ta kula da abun nan ɗin shi, saboda akwai shaƙuwa da kyau sosai tsakanin ɗa da mahaifiya.
Mahaifiya, eh.
So ya zama an kula da irin waɗannan wanda su za su taimaka wa girman shi da tunanin shi a nan gaba in sha Allah.
Shi. Haka ne. Ma'ana yanda dai aka yi masa mu'amala yanda zai taso. In an masa mu'amala ta rashin tausayi za ka ga ƙila zai masa tasiri a girmansa.
Yauwa. Yauwa, so duk abin da za a yi mashi a irin waɗannan abubuwan, to za ka ga yana da tasiri daga yanzu har girman shi. Alal misali yanzu za ka ga kaman a irin America da sauransu suna yawan matsalar samun irin yara suna amfani da bindigogi da sauransu saboda irin action films ɗin nan da suke kallo.
To.
Wannan a harbe-harben nan na fina-finan Har ai za ka ga wasu ba ma na cartoon kaɗai suke kallo.
Na cartoon da sauransu.
Ana yin ma har na cartoon ɗin, sannan kuma ana yin na mutum da mutum wanda za ka ga fim ne kaman gaske.
Kamar gaske.
A harbi, a tada bom, a waye, a waye.
Haka.
To su yaran za ka ga musamman za ka ga an ce an ji labarin wasu a makaranta ko a wane ne, wani yaro ya ɗauki bindigar baban shi ya tafi da ita. Saboda irin wannan a daidai wannan lokacin ya zama ya koyi abubuwa da yawa daga muhallin da yake zaune. Kama daga iyayen shi, daga ƙannen shi da yayyen shi, ko musamman yayyen shi tunda shi yanzu shine kamar ƙarami duka.
Haka ne.
So yayyen shi dai. So a daidai wannan lokacin za ka ga yana koyan abubuwa da yawa. Kuma wannan abin da yake koya yana da tasiri har a girman shi.
Haka ne.
Mu'amalan shine kaman ta yau ta zamantakewa kenan.
Haka ne.
Social influence da sauransu, irin su tausayi da sauransu.
Eh.
To za ka ga duk ya abun nan ya rasa su.
Ya rasa su.
So irin waɗannan su ne ya kamata a mai da hankali.
Haka ne.
Sannan kuma su ma iyayen ya zama ɓangaren kamar ɓangaren.
To ko kafin a taɓa iyaye ɗin sai mu ɗan je hutu.
To in sha Allah.
In sha Allah masu kallon mu za mu ɗan huta sai mu dawo mu ɗora daga inda muka tsaya in sha Allah. A biyo mu.